Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku gamsar da mijinki ta hanyar jima'i, wato ta yadda za ki gamsar da mijinki a lokacin da kuke tarayya da shi. Gamsar da namiji a jima'ince ya fi sauƙi wajen gamsar da mace. Duk kuwa da cewa dukkanin halittar da aka yi wa mace a jima'ince, su ma maza suna da shi. Misali, kamar yadda ake samun harajin namiji, akwai harajin mace. Haka kuma yadda ake samun mazan da suke jimawa ba su gaji ba a lokacin da suke jima'i, haka ma ana samun matan da suke daɗewa ba su gaji ba a wajen jima'i. Kuma ana samun maza haka da matan waɗanda ba su da juriyar jima'in. Akwai waɗanda ma kwata-kwata ma jima'in baya ma kansu, bai dame su ba. So duk akwai irin wannan, akwai a ɓangaren maza, akwai a ɓangaren mata. Da akwai wasu mazan da basu cika son dogon wasanni ba na motsa sha'awa. Wani zaka ga baya son wasa na motsa sha'awa, to kuma haka mace ma wata zaka ga bata son hakan. Wasu kuwa suna buƙatar lokaci mai tsawo ana masu wasa, duk ko da mutum ta fi namiji buƙatar wasan motsa sha'awa mai tsawo. Abu na farko da ya kamata a ce mace ta gane tattare da mijinta shine abin da ya fi buƙata a yayin wasannin motsa sha'awa da kuma lokacin kwanciya irin na jima'i. Domin da akwai inda da zarar mace ta taɓa wa mijinta, maimakon ta motsa mishi sha'awarsa, sai kawai sha'awar tashi ya gushe. Haka ma a kwanciyar jima'i, yana da kyau ki fahimci irin yanayin kwanciyar da mijinki yake so. Shi yasa malamai na jima'i suke cewa sadarwa a jima'i yana da matuƙar amfani ga ma'aurata, domin ta hanyar ce za su iya fahimtar abubuwan da suke buƙata a yi musu kamin lokaci da kuma bayan jima'i. Da akwai mazan da da zarar mace ta fara wasa da su, nan da nan suke gamsuwa ba tare da sun shige ta ba. Da akwai waɗanda da zarar azzakarinsu ya shiga, shi kenan, kuma sun yi zuwan kai kenan. Wasu mazan kuwa a lokacin da suke kawowa, a lokacin ne gaban suke ƙara yin ƙarfi, har sai sun kawo sama da biyu ko ma biyar kamun suke gamsuwa da mace. Ke naki mijin yaya yake? Domin dole sai kin fahimci yadda yake kamun ki iya gamsar da shi. Sai dai maza masu wuyar sha'ani a jerin mazan da na ambata su ne masu saurin zuwan kai da kuma masu ɗaukar lokaci mai tsawo suna gurza mace ba su gamsu ba. Sai dai duk kuma da zarar mace ta samu ilimin sarrafa irin waɗannan mazan, to ta gama da su. Maza masu saurin zuwan kai su ne mazan da suka fi cutar da matansu. Domin wata matar sai ta gurza take gamsuwa. Don haka matsalar irin wannan mazan yana tattare da ko dai suna da cuta da suke buƙatar ganin likita, ko kuma sabbin shiga ne, wato mazan da suka yi aure sabo haka, ko suka jima ba su yi jima'i ba, hakan na faruwa da su. To a nan idan kin fahimci yanayin mijinki, sai ki san hanyoyin da zaki bi domin ki tafiyar da shi ta yadda shi zai samu gamsuwa, ke ma kuma za ki samu gamsuwa ba tare da ɗayan ku ya cutu ba. So waɗannan su ne abubuwan da zan faɗa yau a cikin wannan bidiyo nawa. So kada dai ku manta da danna mana subscribe, sannan da danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Na ga wasu suna tambaya akan maganar magungunan da muke faɗa. So duk maganin da muka faɗa muna da shi. Duk maganin da muka faɗa muna da shi. Ga mai buƙatar haɗaɗɗen maganin yana iya yin magana. Idan kuma mutum zai iya haɗawa da kanshi, gashi nan mun faɗa, sai ya yi amfani da abubuwan da muka ambata ya haɗa da kanshi. Idan kuma yana ganin haɗawar zai mishi wahala, muna da shi a haɗe. So idan kai magana za ka iya samun shi. Mun gode.